Halittu ai ba su kai ka ba, har da mala'iku ban bar su ba. Su ma ban bar su ba, a annabawa kai ne kan gaba. Shi da kai ne kan gaba, babu gaban ka in ba rabbu ba. Baban Fadima, babu gaban ka in ba rabbu ba. A daren Isra'i Ahmadi sai yabanka nake yi shugaba, bayan kuma ni ban san ka ba, na san ko ba zan san ka ba. Ai ba zan san ka ba, sanin ka sai mai kai ya shugaba. Baban Fadima sai da sakalai tuna da mu, ɗaha tuna da mu, ya habiballahi kula da mu, Mustapha a kula da mu, Mujtaba a kula da mu, Murtada a kula da mu, in ka tashi ceto sa da mu. Annabi sa da ni, ayyuka na ba sa ƙwace ni ba. Baban Fadima, banda kowa in ba naka ba, banda komai idan ba san ka ba. Idan ba san ka ba, ‘yan uwa in kun ji ku kai gaba. Da kun ji ku kai gaba ni arziki na ƙaunar mujtaba. Baban Fadima, kyautar nan da ake yi tuntuni, Mustapha roƙa a saka da ni, lamunci a saka da ni, a cikin tafiyar nan wacce ni himmata ba ta iya yin ta ba. Baban Fadima Awwal Umar ga wani zahiri, shi ya waƙe Sayyidul Bashari, Rabbi yarda na zamto bahari. Na zamto bahari, na yi tarera yabo ba fargaba. Na gode Allah kaliki, na gode Allah kaliki. Abin hannuba da buƙata, na roƙe ka biya mun buƙata, waƙar sharifai nake so zan yi. Kokin Mahamud sharifai. Ya bakwai nake ya ahlul baiti. Nake yi imaman su Hassan da Husaini, ya'yan Fatimatul Adnani, ya'yan Sa'ima in suka so ni. Na dace ko buwaye, ɗan Fadima yayi kyautar janna, ta tabbata kyautar ba junna. Ga masu gaskiya da amana, ahalin annabi san ku nake yi. Su san ba a yin tsere da su, kuma babu sa'a tare da su, su ne Rabbi yake zancen su cikin Ƙur'anin sa buwaye. Ga masu abin da abin su. Aljanna da wuta na gunsu, kaga wutar na yi wa kakansu, hidima cin maƙiyansa take yi. Sun cika sun isa babu kamar su, su daraja da muna aka ba su, su a muƙamati babu ya nasu, su warasin kakansu suke yi. Su a halitta babu kamar su, su na daban ne babu irin su, su aka ba haske tafiyar su, ta wuce tsammanin da ake yi. Rabu kanin nan ka matsayin su, har darajojin su ɗaukake su, kan lamari duka ƙarfafe su, kai ta daɗo ƙaunar da muke yi. Jikokin Mahamudu Shari a ƙaunar manzon mu sha yabo, a soyayya ba su noke ba. Na sauka garin Maiduguri, a masauki na Bolori, wurin zama na Hausari, a fadar masu yaban babba, baban Kumshe da Wulari, baban Gwange da Umarari, London ciki har Jajiri da Kulumkutu na yi yaban babba, a can ma na yi yaban babba. Kyan tafiya, kyan rayuwa, Zuwa ba ta yin jinkiri, ai ita ce al-yawmal mahshari, ranar tsayuwa, ranar garari. A ranar ne mai san bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunarsa wurin bashara hankalinsa a kwance, da hankalinsa a kwance yana zikiri. Zai sha ruwa mai sa nazari, wanda zaƙinsa ya zarce na sukari. A aljanna zai ba da labari ya ce masu da alƙawari. Allah tsare mu da ƴan bashari, Allah ka tsare mu shiga haɗari, Allah ka tsare mu ganin garari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin goma. Ne bai da ƙarshe Ubangiji na, sarkin yabo, sarki a ta'aliki gwani na, Sarkin salati da zikiri shehi jarumi na, sarkin mu'amala karimi shugabana, sarkin hisabi a shu'ara duka ɗan uwana, wake da wannan ban da shi ɗan Usmana.
Sai shehi. Shi ɗaya ne.
Namijin mazajen duniya a fagen yabo, duk mai yabo bai kai shi bugun samun rabo. Ni tun ina yaran yabo da ina dabo, na ji sha yabo da tsumagiya garkuwar yabo, da na sallama masa shehi take na sarrabu. Abban su faci maliya ne wuce bahari, kai ne ka tunzura dusha irai na dukan gari. In kana yabo sai a ji ka ka shiga zikiri. Wannan ta sanya aksari duk sha'iri. In.